Assalamu alaikum. Wai subhanallah, me yake faruwa ne jama'a? Mata sun rikice, maza sun rikice, amma matan dai na fi ta'allama akan matan because mata yanzu abubuwan, subhanallah, ƙara ƙaruwa yake. Mata yanzu tsiraicin su, wai ba su san darajar tsiraicin su ba, al'auran su ba su san darajar al'auran su ba. Subhanallah, mace most especially yanzu matan aure, matan aure wasu da yawan su fasikai ne. Wallahi ba zan daina faɗa ba, wasu da yawan su fasikai ne. Kuma abin mamaki, da ana cewa saboda maybe mazan su ba su gamsar da su ne yasa suke kallon wa'yansu mazan a waje. Wallahi wannan ba hujja bane ba. Ko da a ce namijinki baya gamsar da ke wurin saduwan aure, wannan bai baki dama ba ki je ki zama fasika ba. Ki bar shi da Allah, ki yi haƙuri. Wannan shine yana daga cikin hanyar da za ki shiga aljanna. Ki yi haƙuri. Idan ba za ki yi haƙuri ba, ki nemi ku rabu, ki je ki auri wani. Amma ba zai yi a ce kina gidan miji. Mata da yawa yanzu suna aure ne saboda auren ya fi musu rufin asirin da za su yi iskancin su. Ba wai suna aure billah ba ne ba, a'a, suna aure ne saboda ya fi rufin asiri, su je su fake da aure suna fasikanci cikin hankalin shi kwance. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Wuta is real, aljanna is real, mutuwa is real. Aure Allah ne ya ce a yi shi. Ana cin mutuncin aure, ana cin zarafin aure, ana cin mutuncin maza, ana wulaƙanta aure, ana wulaƙanta maza. Wa billahi azim, mata, mata, wutan ku na daban ne. Masu fasikai, kina gidan miji kin zama fasika. Wata fa yanzu ko da a ce mijinta is satisfying her, yana providing needs ɗinta, yana satisfying ɗinta wurin kwanciyar aure, wallahi idanta yana kallon wani namijin a waje. Kuma karki tunanin wannan namijin take kallon a waje ya fi mijin take da shi a gida. A'a, wata jaraba ne, wani musiba ne yazo suka sama kansu. Matan da aka fi ma komai, matan da aka ɗauke ma komai a gidan mijinsu, su yanzu su ne fasikai. In ba fasikai ba kuma 'yan lesbian. Wa iyazu billah. Me za ku ce ma ubangijinku? Wallahi, wallahi, daga mu har ku mu san cewa babu abin da ya fi mana mu koma ma Ubangiji, mu kama Allah, mu yi mishi biyayya, saboda mai mu samu yawmul akhir, mu samu dacewa. Auren nan fa ba wai dan mijin kike yi ba, dan Allah kike yin shi. Idan ba za ki iya ba, idan bai miki ba, ki ce ya sauwaƙe miki tafiyanki. Haka 'yan mata, haka zaurawa, zawara yanzu daga ta fito ta samu lasisin iya shege, ta samu lasisin baƙin hali, ta samu lasisin raban da al'auranta, al'auranta ya zama mata abin samun kuɗi. Wai ya billah, wani irin rayuwa ne aka shigo yanzu? Wani irin zamani ne aka shigo? Kowa fitina, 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 fitina na fasikanci. Babban abin ma na matan aure. Matan aure yanzu tana da saurayi ko tana da budurwa wanda take waya da shi, wanda take wannan ɗin shi da shi. Idan mijinki bai baki lokaci ba, idan mijinki bai satisfying ɗinki ba, shi da Allah. Laifin mijinki kar ya sa ki je ki shiga wuta, ki je ki dulmaye kanki da a wuta. Me yake damun mata? Ya subhanallah. Wallahi mata, ku dawo ku gane cewa babu abin da ya fi al'auran ku. Kama kanku, ku zauna lafiya. Su ta biye ku, ku ta biye su, kuna fasikanci, kuna wulaƙanta kanku. Wallahi sai kun canza hali, sai kun canza hali. In ba haka ba, na rantse da Allah, akwai damuwa, akwai damuwa. Haka wata budurwan za ka ga ta je ta gama iskancewan, ta je ta gama fasikancewanta, ta zo ta ce wai tana neman miji. A ina mijin zai zo? A ina mutumin kirkin zai zo? Sai dai fasiki dan uwanki. Kuma idan ya zo aure ku ga kuma auren ya ƙi lasting, ya ƙi natsuwa. Saboda me? Kowa ya san kowa, kowa zargin kowa yake, kowa ya san abin da kowa zai is capable of doing. Mata, dan Allah mu zama muna da discipline mana. Discipline matters. Zai zama kina da principle, kina da discipline, ya zama kina da tolerance, kina da haƙurin kama kanki. Ya Rabbi, ya subhanallah. Allah Ubangiji ya samu dace.